Abu na biyu, maganganun da Malam Lawal Triumph ya faɗa, wadda ake ta takun saƙa a kai, jumloli ne guda biyu. Cewa ai 'ya'yan arna ma ana haihuwansu da kaciya. Na biyu, 'ya'yan tumaki ma ana haihuwansu da tozali. Waɗannan kalmomi guda biyu, iya abin da muka fahimta, ya kore su ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in kuma bakin Allah ba, in kuma bakin Allah ba, ka je ka zauna ka saurari abin da cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ya ce ƙarya ne. An haifi annabi da tozali, ya ce caci faɗi ne. To yaya abin da ya kore, in ma wa me ya jinginawa, tun da dai ya raba abun da annabi, yaya za a dawo a ce kuma da annabi ya yi? Magana ce haihuwan abun haihuwa da kaciya, ya ce ƙarya ne, ba a haifi annabi da kaciya ba. Ya ce ba a haifi annabi da tozali ba. To duk maganan da ya faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali ta shafi annabi? Bayan ya kore wa annabi? Yau idan da sifa ce ta annabi ya soka, wallahi ridda ce. Gashin annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da gashin kowa. Yawun annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da yawun kowa. Kakin annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da kakin kowa. Fitsarin annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da fitsarin kowa. Wallahi in aka ɗaga farcen annabi kai suka akan farcen, ridda ce. To waɗannan sifofi ya kore su daga annabi, ya ce shaci faɗi ne. Duk abin da ya faɗa a kansu kuma a ce da annabi ya yi? Ai yanzu idan ana so a hukunta shi da jingina haihuwa da kaciya ma 'ya'yan arna ko jingina tozali ma 'ya'yan tumaki, to sai a tabbatar da waɗannan ababen sun tabbata ga annabi, to tun da ya soka sai a hukunta shi. Na yi imani da Allah, idan waɗannan abubuwa sun tabbata sifofin annabi ne, aka ce Malam Lawal ya fito tsirara ya tuba, wallahi zai fito ya tuba. Amma ya kore su ga barin annabi. To me ya haɗa maganan kuma da annabi, tun da abin da ya faɗa ya ce annabi bai siffanta da shi ba? Doktor, don Allah kun fahimta? Lafazin da ya ce waɗannan nassosi, waɗannan nassosi, ya ce akwai nassosin da sun ƙaryata su. Kuma me ya kawo ya faɗi wannan maganan? Kowa ya koma ya saurari jawaban Malam Lawal, cewa ya yi ai waɗannan sifofi sun kasa, ba ma daraja ba ce a jingina ta ga annabi, tun daga magarin kowa yana siffanta da ita. Jama'a mun fahimta? Yadda maganan yake yarima, kamar kai ne kana magana da wani, sai ka ce gwamnanku ko shugaban ƙasanku ko mai gidanku yana kyautan ₦1000. Sai wani ya ce to ₦1000? Ai ɗan garuwan anguwanmu ma yana kyautan ₦1000. Sai ka ce to an haɗa ɗan garuwa da gwamna? A kai ne ka kaskantar da mai gidanku, tun da ka ce yana kyautan ₦1000, ka siffanta shi da wani abun da bai taka kara ya karya ba. Inda cewa kai mai gidanku ko gwamnanku ko shugabanku yana kyautan irin jib jib Prado, an isa a ce ɗan garuwa yana kyautan ta?
Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? Akwai wadda ya isa ya ce mai faskaren anguwansu yana kyautar ta? To amma sai ka jingina mishi kyautar ₦1000, sai aka samu wata da take kosai a anguwan tana kyautar ₦1000. Don Allah, kai da ka jingina mishi kyautar ₦1000, kai ka kaskantar da shi ko wadda ya ce ga wata ma tana kyautar ₦1000?
Allahu Akbar.
Kai ka kaskantar da shi. A kuma fa cikin karatun ya ce ai abin da Allah ya ma manzan Allah na Isra'i da Mi'iraji, ko Annabi Ibrahim ba a mishi ba, ko Annabi Musa ba a mishi ba, ko Annabi Isa ba a mishi ba. To kaga babbar kyauta da tafi ƙarfin kowa kenan.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wallahi billahi, iya abin da muka fahimta kenan. Iya abin da muka fahimta kenan. Iya abin da muka fahimci yake nufi kenan. Kuma iya abin da kalmominsa suka nuna kenan. Mun ji waɗansu 'yan uwa suna cewa to ai tun da an bijiro da sunan annabi a ciki, a'a, in yarfel aka ma annabin sai a ja baki ai shiru. Man sagir, kaman wani ne ya ce ni ina bautan annabi. Kamar wani ne ya ce ni ina bautar annabi, sai na ce bautar da kake yi ta tafi a banza. Yanzu don ya ce bautar annabi yake, sai a ce na soki annabi? Saboda Allah bai ce a bauta wa annabi ba, annabi bai ce a bauta mishi ba. Ashe kenan kaga duk abun da bai shafi annabi ba, ba za a faɗi wata magana a kai kuma a mai da ita kan annabi ba. Kun fahimta?
Ya da
Ba za a mai da ita kan annabi ba. Korewa yayi, korewa yayi ba a haifi annabi da kaciya ba. Korewa yayi ba a haifi annabi da tozali ba. To yanzu je ka duk maganan da aka faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali, in bakin Allah ba a dawo da shi kan annabi? Amma inda ya yarda sifa ce ta annabi, sannan ya yi suka a kai, in fa ya yi sukan, ya yi suka a kai, to a nan ne hukunci ya tabbata a kan shi. Yanzu bari in baku misali. Aƙidar abin da 'yan Tijjaniya suka kudurce shine Salatul Fati annabi ne sukutum da guda ya zo ya ba wa Annabi Muhammadu. Mu mun yadda? Yanzu in mun soki Salatul Fati sai a kai mu majalisar shura a ce mun soki annabi? Ai saboda ba mu yadda daga annabi take ba. Idan ana so a lazimta mana sukar Salatul Fati sukan annabi ne, to a tabbatar mana alakarta da annabi sai mu tuba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Jama'a mun fahimta? Amma tun da ba mu yadda ba, tun da ba mu yadda ba, saboda haka yanzu in ana so a jingina wa Malam Lawal cewa, in ana so a jingina wa Malam Lawal cewa ya ɓaci annabi, to abin da ya faɗa akan haihuwa da kaciya game da 'ya'yan arna ko haihuwan tumaki da tozali, to fa sai abun ya tabbata ma annabi, sai a ce to tun da ka siffanta arna da shi, to fa ka siffanta abun da ya shafi annabi. Jama'a mun fahimta? Amma idan abun bai shafi annabi ba kuma an gagara tabbatar da abun daga annabi yake, mun fahimta? To wallahi son zuciya ne kace ya ɓaci annabi. Kuma ina da yaƙini wallahi yau aka tabbatar da dalili, an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da shayi, an haifi annabi da tozali, ya tabbata, wallahi tallahi zai miƙa kansa a hukunta shi. Jama'a mun fahimta?